Video call. Daga nan Turawa suka dinga bincike, ya aka yi wannan, ya aka yi wannan, har suka gano ashe a tsananin, wato a iskan da Annabi Suleiman yake aiki da shi ɗin nan, a wannan iskan yana mana amfani. Yanzu wannan iska ɗin nan, wata rana in ina jin daɗi, in na zo ina karatu, zan ƙirga muku aikin da wannan iska yake yi, zan ƙirga muku kamar guda 100. Wallahi iskan nan, wannan iska abin da yake mana, zan ƙirga muku guda 100 fa. Ba wai na gama sani ba ne ni ma, a ɗan bincike da na yi ne kawai zan ƙirga muku abu guda 100 da yake mana. Saboda haka to shikenan, sai matan tana zuwa, sai aka yi ma Annabi Ibrahim, shi yana gida amma an mishi abun kashfu. Annabi Ibrahim yana kallonta, amma kuma in kai haka baya ganin ta, ta riga ta ɓace. Sarki ya zo ya ce to, ya ganta kyakkyawa, sai ta ce, ya ce a zo mana ki zauna kusa nan, ai ba a haka, nan za ki zauna na ce. Sai ta zo ta zauna, ta zauna, da ya haka ya kalle su, da ya haka ya kalle su, sai masu gadin dogarawansa sai suka fita, wato yana nufin su kauce kenan. Daga ita sai shi sai Allah. Sai ce kai, ai na ji an ce ke yayi haka, wato zai dan taba jikinta haka, zai taba jikinta, sai hannunsa ya kage, sai hannun ya fara makyarkyata. Wannan Ibn Kasir haka ya kawo labarin. Hannun ya makale yana makyarkyata. To ko kai ne ai za ka yi tunanin wannan aljana ne. Na ɗaya, tunda ba addini ba ne, tauhidi ba ne mutanen Misra lokacin, wancan lokacin, shi sarkin kaga zai ɗauka aljana ce, sai ya fara tunanin aljana ce ko menene. Da ya dawo da hannun baya, sai ji hannun ya tsaya gyagyam. Kai, ya sake kallon ta, ya ga ga hanci, ga kunne, ga ido, ga kalar fata ta haɗu. Kai, ce ya ce masa ka ƙara taɓa da Allah ma. Eh, sake mayarwa, yana mayarwa sai hannun ya kafe, bai kai inda ya kai daɗin ba gam. Yayi yayi yayi, da ya dawo da hannun baya zai aje, yayi niyan zai dawo da hannun, sai ya ji hannun ya tsaya. Magana na ƙarshe da ya kai na ƙarshe zai kai hannun, sai zuciyar shi ya buga gib. Wato in zuciyar ɗan adam ya buga, sha'awa ya gudu. Da haka mata, idan mazaje suna so hankalinsu ya kwanta, to su dinga ba su kyauta, su dinga ba su abinci su ci su ƙoshi. Da wannan ne aka ce idan mutum ya yi sabon aure, a bashi naman kaza, ita amaryan ma a bata naman kaza, ta ci ta sha ta ƙoshi, za a yi soyayya. Amma idan namiji yana cikin damuwa, soyayya baya zuwa. Don haka mata, idan kuna so mazajen ku su zauna da ku cikin soyayya kullum, ku dinga harba mishi maganganu masu daɗi, kalamai masu daɗi. Amma da zarar kun gaya musu maganganu na tada hankali, ba za su yi sha'awan ku ba, ba za su damu da ku ba, ba za su damu da ku na kwanciyar aure ba, saboda kun tsinka musu zuciya, sha'awa ya gudu, zuciya ya ɓaci. Na ɗaya, idan mutum na jin yunwa, sha'awa yana gudu. Na biyu, idan zuciya ya ɓaci, sha'awa na gudu. Na uku, idan zuciya hankali ya tashi, sha'awa yana gudu. Na huɗu, idan mata hankalinta ba a kwance ba, sha'awa ya gudu, ba sha'awa. Ina fata an gane. Waɗannan na ba ku satan amsa, ya ku ɗalibai. Ku gaya ma mata masu aure idan an kai ku wajen walima, ku gaya musu mata da za ta yi aure kar ta dinga gaya ma mijinta mummunan magana ranan da zai zo girki wajenta, ranan wato kwananta. Ta yi ƙoƙari ranan kwananta, ko tana da baƙin magana mai zafi, kar ta yi ta gaya mishi. Shi yasa idan aka samu mata masu kirsa, idan ba ranan kwanansu ba ne, to ranan ɗin sai su tada hankalin miji. Idan suka tada hankalin miji, in hankalin miji ya ɓaci, to in ya je wancan ɗakin sai ya rikice, sai ya kasa wato faranta ma wannan, ba za a yi makwancin aure da wannan ba. Amma irin waɗannan ɗabi'an mata babu a Najeriya, amma wannan ɗabi'a mummunan ɗabi'a ne. Abu na farko, akwai wato nasara guda 60. Wannan Ibnu Asakir ya kawo wannan, da malaman sira sun kawo wannan tarihi a ƙarƙashin wannan aya. Kun gane? Saboda haka sai wato suka taso su guda 60, sai suka zo za su yi ma Annabi Muhammad tambayoyi. Sai Annabi Muhammad sallallahu ya gaya musu, ya ce to ni annabi ne, annabin ƙarshe, kuma Annabi Isa ɗan uwana ne, ma'ana Annabi Isa annabin Allah ne. Don haka abin da yake cikin littafin Annabi Isa ɗan na Maryamu gashi nan a rubuce, gashi kaza, gashi kaza. Su kuma suka ce a'a, ba wannan ba ne a cikin littafin Annabi Isa. Ce ni ɗan uwana ne, Allah ne ya aike shi, na gaya muku wannan maganan kaza ne, kaza ne.
Da ya gaya musu, suka ce su ba su yadda ba. Da suka ce ba su yadda ba, sai manzon Allah ya ce, to tunda ba ku yadda ba, yanzu abin da zai tabbatar da wannan maganan, gashi kun zo ku 60.